Kan wannan kujera ba tare da cewa wani ne ya nema masa alfarma ba. Siyasa kenan mai yare irin na babu maƙiyi na dindindin kuma babu masoyi na dindindin. Masoyan ruwa baba dai sun ja tunga, suna nunin yatsa ga gidan Barau cewa kun yi naku, ku jira namu, wadda wannan shine ya zafafa wutar rikicin a cikin gidan jam'iyyar APC Kano, har ake jin cewa lamarin zai iya yin muni idan an zo gabar zube ba ni ƙwaryata. Su kuwa 'yan ba ruwanmu cewa suke dandan dandan dandan, domin a wajensu duk wanda iya ta aura baba ne. A hasashen masu tsinkaye dai da sauran kallo, domin yanzu ne ma aka take wasan. Adamu Abdullahi Karkasara mataimaki ne na musamman ga Sanata Barau Jibrin a harkokin yaɗa labarai, ya leƙo shirin Baje Haja ɗauke da tambihi.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu kullum hankalinsa yana kan Kano. Ya za ya nuna wa Kano cewa ya san irin alkhairin da Kano ta yi masa. Yana kawo mana muhimman abubuwa na ci gaba. Yau gashi mun wayi gari ya naɗa mana jajirtaccen mutum, mutumin da ya samu shaida daga fitattun mutane, manyan mutane masu muhimmanci. Ata ya samu shaida, duk wata dama da ya samu bai taɓa barin al'ummarsa ba. Kowa ya ji yadda Murtala Sule Garo ya fito yake faɗan waye Ata da kwalitinsa da yadda yake ba shi sha'awa, yake burge shi. A majalisar dattawa an ji irin yadda Sanata Barau Jibrin ya faɗi waye Ata da kwalitinsa, ya faɗa wa majalisar dattawa. An ji yadda Kawu Sumaila ya fito ya faɗi kwalitin Ata da dacewarsa a wannan mukamin. An ji yadda Rufai Sani Hanga ya fito ya yi sharhi. Don haka idan Kano ta samu abu, haka ya kamata mu ringa haɗa kai mu mara baya domin ci gaba. Kuma wannan abin dama mai girma sanata ya faɗa, wannan kujerar ta Ata da sauran abubuwa da aka samu a jihar Kano za ta taimaka wajen yadda za mu hamɓarar da wayannan mutanen wanda suka samu gwamnati suka kasa yin komai a jihar Kano. 2027 dama mai girma sanata ya gama ciccire hulunan nan, yana tararaka, iyakaci kawai a zo a dafa masa a 2027 a kau da wayannan mutanen wanda suka zo ba su da tsari.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan daga gidan siyasar Sanata Barau Jibrin Maliya. Da yake magana ake yi ta yiwuwar ɗorewar nasarar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa, shi ma Ibrahim Global Gwammaja, garkuwan jam'iyyar APC na jihar Kano, ya zo da saƙo na musamman.
Mai girma tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Kano, Excellency Umar Yakubu Ɗan Hassan, ya ce, "Global, na baka umarni ka yi wa masoya jam'iyyar APC na jihar Kano albishir yadda mai girma Deputy Senate President Barau yake ta karɓar 'ya'yan Kwankwasiya, yana cire musu jar hula, yana ba su magani, idanuwansu suna buɗewa, kunnuwansu suna warkewa. Mu ma a kwamitin Barau Contact and Mobilization Group a ƙarƙashin jagoranci na ni Yakubu Ɗan Hassan mun shirya tsaf za mu karɓi 'ya'yan Kwankwasiya manya da ƙanana a 44 local government nan ba da daɗewa ba. Za mu zaɓi manya daga cikinsu, za mu kai su wajen Barau Abuja, mai girma sanata ya sanya musu albarka. Ƙananan kuma ni Umar Yakubu Ɗan Hassan zan yi musu riko na amana ta gaskiya da gaskiya, ba amana irin ta jagorori a Kwankwasiya ba."
Amma ba a ce wannan duk magana ce ta a wanki gara, hasali ma zuwa ake ana wanka ko?
A rabu da wannan magana, Alhaji. Ni kuma na cewa mai girma Excellency, ba ka da labari, Kwankwasiya a jihar Kano ta tsage gida biyu. Akwai Kwankwasiya mai alamar kayan marmari, akwai Kwankwasiya mai alamar littafi da hular jami'a, kuma kowace ta fitar da 'yan takara na ciyaman da kansiloli a 44 local government, ta kai wa KANSIEC. Excellency ya ce, "Garkuwa, na ba ku dama, duk wadda kuka ga samu a cikinsu ku kawo shi, muna da inda za mu aje shi. Idan kuma kuka samu wasu masu cewa Abba tsaya da kafarka, ku taho da su, su ma abokan aiki ne." Mai girma Sanata Barau ya ce ba za mu sake zira wa raƙumi ido yana shanye ruwan 'yan tsaki a jihar Kano ba. Ni kuma na ce ok, wani aiki sai Deputy Senate President a jam'iyyar APC.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, garkuwan jam'iyyar APC na jihar Kano. Ita ma dai jam'iyyar PDP a Kano, kamar yadda aka sani, tana fama da rikici, wanda wasu ke cewa da a ce babu shi kansa a haɗe yake, da ba ƙaramin tasiri za su yi ba a zaɓe mai zuwa, musamman idan suna da nagartattun 'yan takara. To amma wani taron manema labarai da ɓangaren su Al'amin Little da Ambasada Aminu Wali suka gudanar a baya-bayan nan ya sake janyo tone-tone, musamman bayan shi Little ɗin ya yi wasu kalamai. Ga dai Halliru Man Sharaɗa ɗauke da martani.
Shi Al'amin Little a baya, in baka manta ba, akwai fafefan muryarka wanda a bayan lokacin Alhaji Atiku Abubakar yana neman Sardaunan Kano, lokacin Sardaunan Kano yana sabis sanata, yana neman sa ruwa a jallo. Kai ne ka fito a rigimar da kake yi da gidan ambasada Aminu Bashir Wali, ka ce Sardauna ne jagora a jihar Kano. Amma kuma yau saboda mantuwa ta ɗan adam, to muna da duk waɗannan fayafayen na maganganun da kai kafin ka ce Kwankwaso jagora ne a jihar Kano, Sardauna ka fara gaya.
Amma faɗan da ba ruwanka ai daɗin kallo ne da shi, kai ɗan jam'iyyar PDP ne?
Mu a matsayinmu na waɗanda suke 'yan kishin ƙasa kuma 'yan jam'iyyar APC, kuma wajibi ne mu fito mu kare mutuncin Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, domin ya yi wa al'ummar jihar Kano hidima.
Babu.
Kuma ni ɗin nan a baya an yi turmin danya da ni da su Abdullahi Umar Ganduje akan ba mu yadda su taɓa mutuncin Sanata Muhammadu Rabi'u Kwankwaso ba. Ya zan kasa kare martaba da daraja da kima irin ta Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, mutum mai daraja, mai mutunci, mai mutunta al'umma, jagora na gari?
Da ka jira kawai iyaka rigingimun ku na cikin jam'iyyar APC kawai ka tsaya ka.
Alhaji, mu fa da kake gani, ai mu kunkuru ne mai tafiya da garkuwa dan yaƙi. Ai mu rigima ba ta yi mana kaɗan. Kowa ya san hallin man a garin nan. Ina kira ga 'yan jam'iyyar PDP, dukkanin wani tunani da kuke ko Al'amin Little ko irin sun Labaran Baba suna taɓa Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, kuma mu da su, domin mu ne maganin su. Kuma shi Al'amin Little hasada ce take damunsa, domin a 2003 ai ba Malam Ibrahim Shekarau ne ya karɓe takara ko ya bawa kansa ba. Shi kansa Shekarau ba shi da masaniyar yadda aka yi ya zama, Allah ne kawai ya zamar da shi, ya tabbatar da Sardaunan Kano. Wannan hassada ita ce take bin Al'amin Little, ita kuma hassada ka san ciwo ne, duk sanda ya motsa sai an yi shi. To mu zuba da mu da ku, dan halaka fasa.
Roba bakin Halliru Man Sharaɗan, sai muka ji shi ma Honorable Nura Bala Salanta, shugaban forum na 'yan takarar kansiloli a 2021, yana martani ga Aminu Gurgu Mai Filo akan maganar da ya yi cewa an kori karar da suka shigar akan rikicin shugabancin jam'iyya.
Sai dai ba mu sani ba ko alƙalin a Mundubawa yake a zaune. Mu dai mun san shari'a a kotu ake yin ta. In kuma akwai wani alƙali a Mundubawa wanda yake sanar da cewar ya kori shari'a, to shikenan. Muna kira ga al'ummar jihar Kano su saurari kotu wannan wata da muka shiga, watan 11, da kanan zuwa 10 ga wannan wata na 11, za su tabbatar da abin da muke gaya musu cewar insha Allahu tsarin mu da muka yi shine akai. Amma magana wai an kori shari'a, babu ita. Sai dai alƙalin in a Mundubawa yake, to shikenan, wannan ba mu sani ba.
Amma ina batun magana gaskiya da suke da ita cewar suna zargin an kori shari'ar, hasali ma suna da shugabancin jam'iyya a nan Kano?
Wannan magana da suke ta suna da shugabancin jam'iyya jihar Kano, wannan a inda ka ji shi a nan nima nake jin sa, dan kawai dai labari na gani a social media tana yawo. Yana batun cewar sun yi zaɓe da DSS da 'yan sanda da civil defense duk sun je gurin zaɓen su. To amma ni tambayar da nake masa, ba mu ga Malam Shekarau ba a gurin zaɓen.
To amma dole ne shi sai ya je wannan guri a matsayinsa na jagoran jam'iyya.
Kamar nan isa masa da sako, ya zo ya gaya mana dalilin da ya hana Malam Shekarau zuwa gun zaɓen tukunna. Dalilin da ya hana zuwa 'yan clique ɗinsa su Yusuf Bello Ɗanbatta da makamantansa, ya zo ya gaya mana dalilin da ya hana su zuwa gun zaɓen.
Wasu za su ce martani kawai kake so ka bayyana ko ka yi a wannan lokacin.
To maganar martani ko mu bayyana, lokacin da PDP wuta ta kama ta, lokacin da Kwankwaso ya zo muka dinga shari'a da shi. Waye ya ɗauki sponsor ɗin jam'iyyar? Sadiq Aminu Wali da Aminu Wali su suka dinga yau kotu gobe kotu har sai da muka kori Kwankwaso. Shi in bai manta ba, Malam Shekarau ba korarsa Kwankwason ya ba daga jam'iyyar ya tafi APC aka bai ta sanata. Ai baya shi bai gidansa Malam Shekarau, Kwankwaso korarsa yi. Mu kuma mu muka tsaya. Sadiq ɗin da yake shin cewa Sadiq bai iya ba ko makamancin sa haka, Sadiq ɗin shi yayi performing ɗin da ya karɓo jam'iyyar a gurin Kwankwaso, wanda har suka dawo cikin ta, da yanzu ba su da makoma, ba su da tsuntsu, ba su da tarko. Amma mun san wannan hasada ce, kiyayya ce dama, kuma mun san za a zo nan gurin saboda tauraruwar Sadiq tana haska yanzu. Kuma su yi haƙuri, wallahi sun bari ɗan zaki ya girma.
Honorable Nura Bala Salanta kenan, shugaban forum na 'yan takarar kansilolin Kano a shekarar 2021. Daga rikicin PDP sai kuma mu dawo NNPP Kwankwasiya, wadda magoya baya irin su Sanusi Mustapha ɗan Alhaji Malumawa ke yaba wa jagororin gwamnati akan yadda hukumar KANSIEC ta shirya sahihin zaɓen ƙananan hukumomi.
Godiyar mu da farin cikin mu ga Allah Subhanahu wata'ala da ya bada lokaci da iko hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta KANSIEC ta shirya zaɓe a local government 44 Mazaɓinmu 484 masu tarin albarka, aka yi lafiya aka gama lafiya. Jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta lashe wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Saboda haka mun gode Allah, mun gode ma shugabanni da jagorori suka haɗa hannu aka samu wannan gagarumar nasarar da ba a zubar da jini ba, ba a yi faɗa ba, ba a ɗauko hoton ƙananan yara almajirai akan layi cewa ga irin su nan ba, wanda mun ga lokacin da 'yan hannun hagu suka mulki Kano, kullum abin da za a gani in an zo zaɓe za ga duk masu hankali a ƙillan mutane suna ta harkokinsu na kasuwa, sun tafi gona, sun tafi ofis, amma waɗancan mutane za ga kuma yara suke samu almajirai suna ba su alewa suna zaɓa. Saboda haka wannan nasara ce babba da ya kamata mu gode.
Amma ana ganin kamar kuma ku ne kuka yi kiɗan ku, kuka yi rawar ku a wancan zaɓe, hasali ma gani ake kamar ba ma su yi ba ne, kotu ma za ta iya kora nan gaba.
Ai dama duk mutumin kirki, duk mutum mai son jama'a, dama muna tare da shi, mun yi kiɗa mu, mun yi rawar mu da mutanen kirki. Amma duk mutanen can yan hannun hagu da nake gaya maka, wanda suke neman kayan jama'a su kwashi, to dama mun yi hannun riga da su. Babu al'umma jihar Kano babu su. Saboda haka zaɓe ba su shiga ban Allah da ba. Ina so in ma 'yan Najeriya albishir, nan da shekara 2 ma in Allah da jam'iyyar APC ta gaza shiga zaɓen jihohi da shugaban ƙasa. Kuma ina kira ga mai girma kuma babanmu babban jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Balaraban Gwamna Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa ya kasalansi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da su shigo su dawo da hankalinsa abin da ya faru a karamar kuma Gwarzo, yadda aka zo aka yi wa wasu na mukaman da aka raba na appointment waɗanda sun ɗaga hankalin duk mutanen kirki wanda suke da ƙwazo da kishin Kwankwasiya karamar kuma Gwarzo.
Amma wa wasu kake magana, mataimakin gwamna fa nan yake, hasali ma ba a ce tunda rikici ne ba za ku bari shi ya yanke ba.
Mataimakin gwamna uba ne, mutumin kirki, harkar jihar Kano ce a hannun shi, amma ya bar wasu wakilan da suka san hannun hagu ba san hannun dama ba, sun yi wa kacika tashi da rayukan al'umma da future din mutane.
Honorable Sanusi Mustapha ɗan Alhaji Malamawa kenan, shugaban ƙungiyar Abban Comrade Alherin Kanawa. Kamar yadda kuka ji, ya buge da ƙorafi irin na tura mota ta tashi kuma ta bulbule waɗanda suka tura ta da hayaƙi. Wasu dai cewa suke tsarin Kwankwasiyya kenan zama inuwar giginya, musamman ma ga waɗanda ba su yi katari da soyayyar jagora ba. A shirye-shiryenmu na baya an ji Honorable Musa Nuhu ‘'Yan Kaba da tambihi kan rabe-raben 'yan Kwankwasiyya, 'ya'yan bora da 'ya'yan mowa. A yau cikin sabuwar bara'ar saga jagora ya ce akwai takaici yadda cikin wannan tsari nasu ake dankwafar da nagartar mutane tare da jin cewa kamar alfarma ake yi musu idan suna cikin tsarin Kwankwasiyya.
Ita nagarta Allah ne ke ba ɗan adam. Mutum ya sani, ko kai gwamna, ko kai shugaba, ko kai jagora a wani guri, akwai wanda yake da nagarta watakila daidai da taka, akwai wanda yake da nagarta watakila ta ma fi taka. Ita kuma nagartar nan da kake gani kashi kashi ce. Wani bakinsa ita ce nagartarsa. Bakin da Allah ya ba zai iya jawo maka mutane miliyoyi su soka, ko da kai fa baka son sa, amma zai iya maka fighting mutane su soka shi. Kuma wannan dama Allah ya bashi ta baki. Wani da dukiyarsa zai, wani da mutanen da Allah ya bashi zai. To nagarta kala kala ce a Kwankwasiya. Farkon abin da nake so shine a riƙa sa abu akan nagarta, ba akan wa nake so ba. Duk dan Kwankwasiyan ya zo, a duba wacce nagarta yake da shi, kuma wacce nagarta ya wani taimako nagartarsa ta kawo ci gaban tsarin. To Kwankwasiya ana dankwafa nagartar mutane, wallahi Wallahi tallahi ana dankwafa nagartar mutane.
Ka yarda da wannan?
Mutum zai fito yayi abu kan jiki kan ƙarfi, amma sai a dankwafe shi, a nuna kwata-kwata bai ma yi ba. Wanda ko karatu ne kake yi, daɗe wannan da mutane suka yi tun daga PDP zuwa yanzu, 1999 zuwa yanzu, ya kamata a ce ka zama professor, ka zama PhD. Amma wallahi har yanzu akwai waɗanda na sani yan Kwankwasiya suna cikin tsarin 1999, kuma nagartattun mutane ne, amma wallahi tallahi ba a ma san suna yi ba. Kaga wannan akwai ciwon zuci, akwai cin rai.
Ba a san suna yi din ba ne, ko a an san suna yi amma an nuna kamar ma alfarma ake musu?
Su an san suna yi. Ai ba yadda za a yanzu ba a Kwankwasiya ba, ko a wannan tsari kake na siyasa, duk abin da kake yi a bayyane yake, a bayyane yake me zaka iya yi. Sannan akwai karo karo da fa mu ba yan Kwankwasiyan ne za mu yi mu kaɗai ba, dole za mu haɗu da wasu. To amma sai a dankwafa waɗancan mutane, nuna ba su ma taɓa yin abu ba. Wannan mu nasarar mu ce, wanda kuma nasara ba ta zuwa daga mutum ɗaya, dole sai wane yayi, wane yayi, wane yayi. To ni barkon abin da nake so kenan, Kwankwasiya a riƙa lura da nagartan mutane.
Eh, amma akwai misali na wasu daga cikin waɗanda ka yadda cewar nagartattu ne a tsarin Kwankwasiya da aka to da su, kuma sun ba da gudunmawar, amma kuma an dankwafe nagartar su.
ba soyayya ba. Akwai su da yawa, akwai su da yawa, ai su suka fi yawa ma yanzu.
To kaɗan daga cikin misalan sa ya kamata a yi a ce masu.
A'a, ba ai ba sai na kama suna ba. Ai magana ce muke ta hankali. Ya kamata ka kama sunan wani ka ce an dankwafe shi, ba daidai bane. Ai tsari ne, kuma tsarin nan kowa ya san kowa a ciki. Kowa ya san waɗanda suke wanda mutane masu nagarta a cikin. To irin waɗannan mutanen wanda suna nan
masu zargin cewa nakun za ku kashe a tsarin, amma kuma ma jagora gani yake kamar alfarma yi muku.
Eh to ai dan adam ne shi. Irin waɗannan abubuwan nake so ai watsi da su. Irin waɗannan aƙidin, to irin wannan din nake so yayi watsi da shi. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ai dan adam ne.
Zai iya zuwa da daidai, zai iya zuwa da kuskure.
To amma da yawa akwai kuma 'yan kwankwasiyar ku da suke ganin cewar duk abin da ya zo da shi daidai ne kawai, yadda ya dama haka dole za a sha.
A to wannan masu wannan ra'ayi shi ma kuskure. Ai dan adam har abada, ballantana a harka ta siyasa.